Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin rahotannin da muke kawo muku daga nan Karbala, a wurin tattaki na 40 na Al-Imam Hussein alaihi salam. A wani abu da muka gani wanda ya ɗan ƙara jan hankalinmu a abubuwan da muke lura da su a wannan gari wanda ake yi shine masu badawa sun gajiyar da masu amsa. To wani abu kuma shine komai ana badawa a nan, komai ana samu. A daidai nan inda kuke gani a nan titin da ake kira titin ko Shari'a Ahmad Mansur. Shari'a Ahmad Mansur ɗaya ne daga cikin manyan layuka wanda ake zuwa harami daga nan zuwa haramin Imam Hussein kai tsaye. To abin da za ku iya gani yanzu a nan shine nan kuma yayin da waɗansu suke bada abinci, waɗansu suke bada abin sha, nan kuma kaji ne ake bankarewa, ake gasa su, ake raba wa maziyarta Imam Hussein, kuma ana ba su kyauta ne. Can gashi can shinkafa ce ake dafawa, daga nan kuma sai a rinka haɗawa da kaji ana ba mutane don su ci, ko a ba maziyarta Imam Husaini su ci albarkacin Imam Husaini alaihi salam. Wannan yana daga cikin abu muhimmi wanda yake gaskiya yana da ban al'ajabi, yana da kuma burgewa, yana da ban sha'awa, kuma mutane lalle ya kamata su ɗauki darasi daga gare shi, su ga irin yadda mutanen nan suke sadaukarwa akan al'amarin Imam Husaini, kuma suna ciyar da al'umma domin nuna farin cikin su da maziyarta Imam Husaini, domin faranta musu rai da kuma sa musu farin ciki sosai. Insha Allah ku ci gaba da kasancewa da Almizan TV, za ku ga abubuwan ban mamaki da suke faruwa a wannan tattaki na 40 na wannan shekara. Assalamu alaikum.